So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke, nake muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa fusakanmu a cikin wannan wato wuri, a wannan wato fili naku mai albarka wanda ake amsa muku fatawoyi wanda kuke yi daban-daban. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma haɗa mu mu da ku gaba ɗaya a cikin gidan rahama, ina gidan aljanna. Kamar kullum, kafin mu fara za mu buƙaci mu faɗakar da su masu sauraro da masu yi waya domin su bi ƙa'idojin saboda abin ya zama da sauƙi. Na farko, kamar yadda muka ce, idan mutum zai waya ya rage ƙaran talabijin ɗin shi, sa'annan kuma ya saurare mu ta wayar da yake yi, kar ya saurare mu ta akwatin talabijin ɗin shi. Sa'annan ya faɗi suna da kuma ƙasar da ya fito. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To ba tare da ɓata lokaci ba, kafin a buɗe layi ko mu fara amsa tambayoyi, zan buƙaci wato faɗakar da mu wani al'amari mai matuƙar mahimmanci wanda yake dukkanmu a matsayinmu na musulmi muna roƙon Allah shi wannan al'amarin. Kullum muka roƙi Allah a cikin Fatiha da muke karantawa su 17 a cikin yini, sallolinmu na farillai da muke yi yini da dare. To muna roƙon Allah ya datar da mu da wannan. Kullum mukan ce ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu siratal mustaqim. Siratal mustaqim ita ce hanya da musulunci ya yarda da ita, ita ce hanyar da wato Allah maɗaukin sarki ya shimfiɗa mana, ita ce hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Saboda haka idan mutum ya yi riko da asalin musulunci da tushen musulunci, to ba ruwan shi da duk wata hanya da za ta kauce ta bi gefe dama ko ta bi gefen hagu. A'a, ya tsaya akan wannan. To wannan addu'an da muke yi na Allah ya shiryar da mu, to kada mu fasa, mu ci gaba da yin wannan addu'an. Mu san cewa siratal ladina an'amta alaihim din su wannan hanyar waɗanda Allah ya musu ni'ima daga annabawa da manzanni da ainihin salihan bayi, to mu riƙe ta sosai, kuma mu roƙi Allah maɗaukin sarki kar ya jefa mu cikin wato hanyar hallaka, ghairil maghdubi alaihim, kar mu faɗa hanyar waɗanda suka yi Allah ya fushi da su. Su ne waɗanda suke Yahudawa, suna da ilimi kuma suka take iliminsu. Don haka ko da musulmi ne ya yi ilimi ya take ilimin shi baya amfani da ilimin, to ya ɗauki wancan hanya ta Yahudawa. Allah ya kiyashe mu.
Waladdallin, hakanan kuma ba hallakakku ba, batattu, waɗanda ke su ne Nasara, waɗanda suke aiki babu ilimi. A cikin musulmi wanda ya aiki babu ilimi, shi ma ya ɗauki wannan tafarki ɗin. Suratul Fatiha ya kamata kowane musulmi ya karanta ta, ya nemi fassaranta dalla-dalla, don ya san cewa a lokacin da yake sallah yana ganawa ne da Allah Maɗaukin Sarki, yana ganawa ne da wanda ya halicce shi. Don haka duk abin da ya faɗa, Allah yana mayar masa da amsa a cikin wannan sura ɗin. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu akan wato tafarki madaidaici, ba wanda za mu zama masu wuce gona da iri ba, ko kuma wanda za mu yi riƙon sakainan kashi dangane da addininmu. To da wannan takaitacciyar nasiha zan dakata a nan. Kafin mu fara amsa tambayoyi, muna gabatar da, a madadina da kuma wannan gidan TV mai albarka, muna gabatar da ta'aziyyarmu ga wato mai girma Sarkin Nasarawa da Allah ya mishi wato rasuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta masa. Kafin nan akwai babarmu wacce ita ma Allah ya mata rasuwa, Aisha Lemo, wanda yake ita ma an mata jana'iza. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta musu, ya sanya aljanna ta zama makomansu, kuma ya gafarta wa dukkan al'umman musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Su kuma iyalansu Allah ya ba su haƙuri da juriya har su samu ladan wanda wannan masifa ta shafe shi ya yi haƙuri, Allah Maɗaukin Sarki zai ba shi lada. Muna ta'aziyya ga waɗannan da iyalan waɗannan mutane manya wanda suka yi hidima, musamman ita wato Hajiya Aisha Lemo, wanda kowa ya san irin gudunmawar da ta bayar wajen rubuce-rubuce da wallafe-wallafe a makarantun sakandirin mu. Za ku ga littattafan da ake karantawa duk yawanci ita ta wallafa su. Wa muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta mata. To tambayar mu ta farko a yau ta fito daga wajen wani bawan Allah wanda yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Gata malam, ina so a min ƙarin bayani akan abin da ya shafi fixed deposit a banki. Da fatan za a amsa min, Allah ya saka da alkhairi." To duk da ban san wane ne ya rubuto ba kuma daga wace ƙasa, irin wannan idan mutum zai yi tambaya na irin wannan, so sai ka yi bayanin. Ka ce fixed deposit, kalman fixed deposit kalma ce ta Turanci kuma a banki ake yi. To banki yana da tsari wanda shike daban-daban. Akwai kuɗin da za ka je ka ajiye, ka je lokacin da kake so ka karɓi kayanka. Akwai kuma kuɗin da za ka ajiye shi wanda yake wannan ajiyewan baka isa ka karɓa ba, sun yi agreement da su, wato kun yi yarjejeniya da su, sai bayan wata 3 ko bayan wata 6 ko bayan wata 9 ko bayan shekara guda sannan ka je ka karɓa. Akwai kuma wanda za ka ajiye ɗin, ban sani ba ko ana amfani da shi yanzu ko ba a yi, wanda ake kiran shi saving, wanda shi za ka ajiye, shi za su dinga ƙara maka wato riba a ciki, amma shi ba kamar na wancan fixed deposit ɗin ba. Da farkon bayani nake cewa idan mutum ya kawo irin waɗannan kalmomi masu wahala ko kuma abin da ya shafi wato wani abu ne na musamman, to in mutum ya tambayan sai bayani ya ce ga yadda yake, ga yadda yake. Misali da ka mana bayani ka ce fixed deposit ɗin nan in an kai shi ga yadda ake yi, ga yadda ake, ga yadda ake yi. To a nan ne sai malami ya duba ya ga, ya muƙarana da shi da harkan addinin Musulunci da shari'a, shin wannan ya halatta ko bai halatta ba. Amma bisa ga ɗan ƙaramin sani na, idan mutum ya je ya ajiye kuɗin shi, za su ce ajiye ne, ba zai ɗauka ba sai bayan wata 3. Bayan wata 3 nan za a ƙara mishi kuɗi kaza. In ya kai wata 6 za a ba shi kuɗi kaza. In ya kai wata 9 ko shekara, to iya dai daɗewan kuɗinka, iya wato riban da za a ƙara maka akai, wanda aka canja mishi suna ake cewa fa'ida. To babu shakka duk inda za ka kawo duk wani abu da za ka ajiye ba tare da ka yi wahala ba ya ja maka wani kuɗi, riba ne. Saboda haka mutum ya kiyaye shi, kada mutum ya je ya faɗa a cikin abin da Allah Maɗaukin Sarki ya hana. Saboda haka Allah Maɗaukin Sarki ya yi gargaɗi a kan cin riba ta kowane irin hanya, ta kuma kowane irin suna aka kira shi. To wannan haramun ne, kada mutum ya faɗa cikin shi. Da fatan watakila in hakan kake nufi, to na amsa maka tambayanka. Sai mai tambaya ta gaba daga Malam Abdullahi Yusha'u, wato Kadunan Najeriya.
Yake cewa Allah ga ta malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna matuƙar jin daɗin wannan shiri na fatawa, kuma muna so a amsa mana wannan tambayar. Na farko, menene hukuncin mutumin da ya saki matarsa so uku a lafazi guda? Na ji wasu malamai suna cewa shikan bai yiwu ba, za a iya mai da ita, wasu kuma sun ce shikan ya yiwu. To ba shakka wannan matsala ce babba wanda shike akwai wato saɓani na malamai. Wato asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake da rai, idan mutum ya yi wato shika, wato mutum ya ce ya saki matashi, ya saki matashi, ya saki matarsa a lokaci ɗaya, ko kuma ya ce ya saki matarsa sau uku a lokaci ɗaya, to a nan lokaci yana mai da shi guda ɗaya ne. Hakanan a Sayyidina Abubakar a lokacin shi, shi ma idan an yi wannan, to shi ma sai ya ce guda ɗaya ne. Haka Sayyidina Umar da ya zo khalifancin shi ya shekara 2, to daga baya sai ya ga mutane suna wasa da shika ɗin, sai ya ce mutane suna yin wasa da abin da Allah Maɗaukin Sarki ya sa tsanani a kan shi. Daga yau duk mutumin da ya sa ya saki matar shi lafazi uku a lokaci guda, mun zartar masa, saboda wannan wasa da suke da ita. To wannan ita ce fatawa, kuma ita ce fatawarmu. Don haka musamman ma mu a ƙasashenmu da aka mai da shika ruwan dare, kawai akan abin da bai kai ya taka ya karya ba, sai mutum ya ce ya saki matar shi. Akan wasa sai ya saki matar shi, akan ɗan abun ƙanƙani ya saki matar shi. To duk mutumin da ya kuskura ya ce ya saki matarsa sau uku, to ko ni ka zo ka ba fatawan zan ce ta saku saki uku ɗin, gobe mutum ya ƙara yi. Sai tambayar ka ta biyu, wato ɓarin tambayan ka ta biyu kenan da kake cewa waɗansu malamai suna cewa bata, wato wannan shikan bai yiwu ba, ɗaya ne kawai. To wannan shine na yi bayani akai ga abin da suka dogara da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya yi, Sayyidina Abubakar ga abin da ya yi, sannan Sayyidina Umar ga abin da ya yi. Amma idan kuka lura, shi Sayyidina Umar da ya zo ya soke wancan abin da aka yi din saboda ganin abin da aka yi. Kuma Sayyidina Umar yana da cikin kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya buga stam akan da tambarin shi akan cewa wato alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa rashidin. Saboda haka sunna ta wannan khalifofi wanda yake shiryayyu, to babu shakka sunna ce idan ya zartar ta zartu. Don haka mutum ya kiyaye kare dinga yin abin da zai zama wato ya fada cikin matsala. Sai mai tambaya ta uku, wannan mace ce take cewa Allah ga ta malam, menene hukuncin mijin da ya ƙaurace wa matarsa sama da wata 3 ko 4 baya kwanciya da ita, in ta zo wurin shi sai ya matsa ba zai kula ta ba? Don Allah a amsa mun wannan tambaya. To wannan ma bata faɗi sunanta ba, bata faɗi kuma ƙasar da ta fito ba. To duk da haka dai a amsa nan malama shine wannan shine ake kiran shi a musulunci ila'i. Ga masu neman waya ga waya nan an sako musu, kuma za a iya buɗe waya yanzu, ga lambar ta na a jikin akwatin talabijin ku. To babu shakka wannan shi ake kira ila'i. Ila'i shine mutum ya ƙaurace wa matarsa wato har wata 4, wato ya zama ba zai sadu da ita ba. Shine Allah maɗaukin sarki yake cewa wallazina yuluna min nisa'ihim tarabbasa arba'ata ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Wa'anda suke yin ila'i wato su ƙaurace wa matansu, an yadda su zauna har zuwa wato wata 4, wato ƙarshen wato abin da aka yadda kenan wata 4. Idan mutum ya dawo da matar shi ya ci gaba da mu'amala da ita, to Allah sai ya gafarta musu. In kuma shika yake nufi, to bai kamata ya cutar da ita ba, ya kamata ya sake ta domin ya hutar da ita. Wannan shine asalin abin da shari'ar musulunci ta nuna mana. To amma ya za a yi a samu wannan ila'i din? Ya raba auren yana koma ne ga shi asalin wato sarki. To Malam Aliyu daga Najeriya ya shigo cikin layi. Malam Aliyu, muna sauraron ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam Ali daga Najeriya. Bismillah. Muna jin ka, Malam Ali. Muna ji. Malam Ali, ka saurare mu daga wayarka, kakka saurare mu ta talabijin. Halo, halo, ina ji. Ayo, Malam Ali shi baya jin mu amma muna jin shi. Bismillah, bismillah Malam Ali. Akan mene?
Da kuɗi kuma daga baya sai su ba mu riba karba ba mutane kamar a cikin 30%, duk abin da ka bayar kamar 30% za a sallame ka bayan da ka zo ka raba mutane kuɗi. Kuɗin kuma naka ya zaka cire ka ba su kamar sati 2 sai su mayar ma kuɗin ka su, saboda ba su da lokaci da wai za su raba kaya kuɗin. Shi yasa kashi da kamar kashi da za a ce mana mu je mu raba musu kuɗi wa shagunan namu, sai su ba su kati, a kati nasu akwai kuɗi kamar 9,000 a zuwa bayan an buga 9,000 cikin 9,000 sai su baka 30% kuɗi.
Sorry, Malam Aliyu, Saurare ni Malam Ali.
Ya hukuncin nashi ba malam?
Malam Ali, saurari, magana ka ba ta fitowa gaba ɗaya magana da kake yi.
Na.
Malam Ali, ka daina ji na, ka daina yin magana ta TV, ka dinga yin magana ta waya, don wayan ka ba ta shigowa, ba na jin abin da kake faɗa. Ka kashe tibin ka, ka mun magana ta waya.
To, nake ba?
Na'am. Kai kana ji na ko?
Bature ne suna zuwa su kawo kuɗi a Borno.
Kujera ko kuɗi?
Kuɗi da abinci.
Na'am.
Su zo su ce mana mu bendo ne.
Control, ku saurara ku ji tambayoyin shi da kyau domin ku kama, saboda gaskiya ba na jin abin da yake faɗa. Eko ya yi yawa a cikin maganganun shi. Eh, ku katse. To, a gaskiya Malam Aliyu ya yi ta maganganu masu ɗimbin yawa, amma ƙara na talabijin ɗin shi ya hana ni in ji abin da yake faɗa. So su control idan sun ji sai su sanar da mu. Wane ne akan layi? To kafin to Malam Umar Hassan daga daular Nijar. Malam Umar, barka da shigowa.
Yawa Africa TV, muna Kokari.
Malam Hassan, Umar Hassan, ina jin ka. Kana ji na, Malam Umar?
Ina jin ka yana.
To kashe talabijin ɗinka ka min magana ta waya. To bismillah. Malam Umar, muna sauraron ka. To ga dukkan alama wayan Malam Umar ita ma ta katse. Muna fata kamar yadda muka faɗa, duk lokacin da mutum zai magana ya kashe tibin shi mu ji ya yi magana ta wayan shi, saboda in ba haka ba lokacin zai tafi mu ba mu amsa ba kuma ba mu ji ba. To ala kulli halin za mu ci gaba. Na'am. Ila'i, muna magana ne akan ila'i in ba ku manta ba. Mun yi magana akan musulunci ya yadda to a lokacin da za a fara ila'i, wato alkali shine kawai zai haddade lokacin. Daga lokacin da aka kai ƙara wa alkali, to shi daga lokacin zai ba za a fara lissafi. Misali, inda mace za ta zauna da mijinta har wata 4 bai taɓa ta ba, to daga lokacin da ta kai ƙara wa shi alkali, shi alkali ne zai fara bata daga wannan ranar, zai sa mata, zai sa wa mijin cewa daga wannan lokacin zuwa wata 4 mai zuwa idan bai sadu da matarsa ba to za a iya raba auren. Da fatan wato an fahimci wannan hukunci din. Malam Muhammad, ban Muhammad daga Maiduguri, ina fata kana jin mu?
Ina jin ka, ina jin ka.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
To bismillah, mai akwai menene tambayar ka ko tsokacinka ko ƙarin bayani?
Eh, tambaya na shi ne, akwai wani abokin mu ne muna tare da shi, lokaci ɗaya dai kaurace mana.
Mutum ne kake tare da shi?
Kamar eh.
Na'am, mutum ne kake tare da shi?
Eh, wani abu.
Oyo, to layin dai ya zama abin da ya zama. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gyara mana al'amuran namu. Da an kira waya ɗin sai wayan ta zama ta toshe. To tunda wannan wayan ta katse, za mu ci gaba da karanto wato tambayoyi waɗanda suke aka rubuto. Wataƙila waɗanda suka rubuto tambayoyin suna bakin akwatin talabijin su. Tambaya ta gaba ita ce, wannan tambaya ta fito ne daga Ghana, wanda Malama Maryam take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Afirka TV, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Ni tambaya ta ita ce, menene hikimar, rubutun da ya a cakuɗe, menene hikimar da aka ce namiji ya auri mata fiye da ɗaya, mace kuma sai dai ta auri guda ɗaya? To Malama Maryam, da fatan Allah ya sa kina kusa da akwatin talabijinki. Ai duk abin da Allah ya yi akwai hikima a ciki. To kafin mu zo gare ki, bari mu je ga Malam Bashir daga Najeriya. Malam Bashir, kana tare da ni? Malam Bashir, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Bashir daga Najeriya, kana ji na?
Malam, barka da.
Barka ka dai, ka ɗan ɗaga murya ka kaɗai dan in ji ko?
Tambaya ta a nan ita ce.
Bismillah, menene tambayar ka? Je ka kai tsaye.
Wato kamar mutane masu kiwon kifi.
Na'am.
Mutane masu kiwon kifi.
Na'am.
Suna kiwon kifi, sai su je idan aka samu rago ko saniya sun musu.
To gaskiyar magana kuna da ana akwai matsala a hanyoyin wayan nan, akwai matsala ƙwarai da gaske. Ina fata da Allah control ku ƙara sautin, ko kuma ba na jin abin da yake faɗa. Watakila su masu sauraro suna jin abin da yake faɗa, amma ni nan sautin shi baya zuwa min. Bari in koma ga tambayan Malama Maryam. Tambayan ta yana da muhimmanci domin akwai shubha da ake cusawa a ciki, musamman waɗanda suke tantagariyar 'yan boko suna ganin kaman addinin Musulunci ya zalunce su. Na farko dai ki sani Malama Maryam, Allah maɗaukin sarki shi ya yi halitta, kuma da ya halittan nan ya san me isa wato ya yi wannan halittan. Shi ya fi kowa sanin wato nau'in halittan da ya yi. Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Don haka ɗaya kenan, Allah shi ya halitta, shi kuma ya san me yasa, me maslahan da za ta samu wannan halittan, me mafsada, menene zai muni yana mashi. Don haka ya sanya na farko akwai tsarin, akwai kare ainihin martaban ita mace ɗin, domin mace ta zama kamar jaka, wannan ya zo ya kwanta da ita, wannan ma ya kwanta da ita, wannan ma ya kwanta da ita. Kuma akwai zuriya da 'ya'ya, ya za a yi a bambance zuriyan wane da kuma zuriyan gidan wane? Dole ne a takaita shi a ga mutum ɗaya. To Malam Isa daga Abuja, Najeriya, ban sani ba ko kai Allah zai samu sa'a.
Assalamu alaikum.
Na Malam Isa, bismillah Malam Isa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Don Allah ka dinga yin magana ta waya.
Isa ne daga Abuja, Najeriya.
To na ji, ka saurare ni ta wayar ka, kar ka saurare ni ta akwatin talabijin ka. In ka saurare ni ta akwatin talabijin ni ba zan ji ka ba.
Ta waya ne muke magana da kai.
To bismillah Malam Isa, bismillah.
Malam, ina da tambaya ne akan wanda yana da mata.
Na'am.
Sai ta kasance tana gidan iyayenta.
Ta kwashe shekara da shekaru kamar shekara 5 yanzu haka zuwa 6. Tana gidan iyayenta, mijin yayi yayi akan ta dawo gidanta, iyayen sun ƙi yarda ta dawo, wai sai dai mijin ya je ya kama haya a can garin da matan take, alhali shi kuma ba mazannin wurin ba ne, ba ɗan wurin ba ne, aure ne ya haɗa su da ita. Ya kawo ta inda yake, wasu ya bar gidansa ya je ya kama mata haya a wancan garin. Su ba za su yarda ta dawo gidan mijinta ba saboda tana da lalura na rashin gani da idanuwa. ‘Ya'yan sama har yanzu ya kasa samun ‘ya'yansa su.
Allah sarki, Malam Isa, mun saurari abin nan ɗinka kuma magananka ta fito kiliya. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bayar. Bi iznillahi za ka ji amsarka idan na gama da batun ita wannan malama da nake bayani a kai. So Malama Maryam, kamar yadda muka ce miki, Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan, to kun ga akwai cakuɗaɗɗeniya. Saboda haka shi namiji in ya auri mata ko da guda huɗu ne, to dai ruwan jikin shi ne zai koma jikinsu. Saboda haka ba a tunanin cewa akwai cakuɗaɗɗeniya na zuriya. Amma ita in ta auri fiye da wannan, to za a samu kaza. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, Allah in ya yanke hukunci ba a binciken hukuncin shi, haka yake so. Saboda haka mai wayarki da kika saya, wayan nan da kika saya a cikin kwalinta kina cirowa zaki ga an sa miki wata yar takarda a ciki wanda ita ce manual, ita ce za ce miki ga yanda zaki, ga yanda zaki, ga yanda zaki domin ki ci gajiyan wannan waya din. In kin ki karanta wannan manual din, sai ki zo ki shallaka, ya ki sha kuɗin ke tafi a banza, wayan ta lalace. A takaicen takaitawa, musulunci haka ya tsara kuma akwai hikima a cikin shi. Daga cikin hikiman shine abin da na faɗa. Idan muka dawo batun Malam Isa wanda ya daga Abuja, wanda yake cewa mutum ne yake da matarsa kuma ta kai kaman shekara 6 a gidan mijin, a gidan iyayenta, iyayen sun ƙi yadda ta koma wurin shi, alhalin shi suna wurare daban-daban, kuma sun ce sai dai zo ya kama haya ya dawo garin saboda tana da larura. To laruranta gaskiya wannan shine muke so a zama ana karatu na addini, a san cewa mace tana bin mijinta ne a duk inda yake zai tafi. Ɗaya kenan. Larurar kuma miji ne ya kamata ya ɗauki nauyin laruran matarsa, ba iyayenta ne za su ɗauki nauyi ba. Cewa kuma dole ya kama haya ya koma can ba su ba ne. Ai cewa aka yi ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala ba'duhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje su suke da ainihin ƙarfi da daraja akan mata, saboda haka Allah yake so. Ko na biyu, shi ya ba da sadaki, shi yake bata wurin zama, shi yake bata abinci, so ita za ta bi shi ba shi ne zai bi ta ba. Don haka Allah yake cewa askinuhunna min haisu sakantum min wujidukum. Don haka ku zaunar da su a inda kuke zama, ba ku zaunar da su a inda su suke zama ba. Don haka su iyayen nan ana musu, wato a musu gargaɗi su ji tsoron Allah, su sani cewa haƙƙin mijinsa yana nan a rataye, kuma bayan da za a yi su tilasta mijin su ce sai ya je ya kama haya a wani wuri, in dai ba tun farko an yi sharaɗi tun zamanin da za a yi auren aka yi musu sharaɗin cewa ba zai ɗauke ta daga garinsu ba, kuma dole a garinsu za su zauna, kuma ya ce ya yarda da wannan. To in haka ne, almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan shirɗansu da shauransu. Don haka kasancewan ba ta gani, shi mijin ya abin nan, shi mijin shi zai ɗauki nauyin wato abubuwa, amma ba ta gani gaba ɗaya zai ɗauko mata yar aiki. Saboda haka yana son matarsa, ku ji tsoron Allah ku dawo masa da matarsa. Da wannan nake muku gargaɗi, Allah maɗaukin sarki ya sa abin nan. To ga Dr. Nazifi daga Najeriya. Dakta, barka da shigowa.
Da fatan mun lafiya.
Lafiya kalau dakta, ka saurare ni ta wayarka, kar ka saurare ni ta akwatin talabijin din. Bismillah malam dakta.
To malam. Malam, kamar maganan shafa da ake yi a kan.
Kamar maganan mene? Dakta, rufe talabijin ɗinka.
Malam, magana akan shafa ne da ake yi a saman safa nake so a ƙara min bayani.
Na'am.
Shi gaba.
To wayan dakta ta katse.
Dakta, sai ka sake lalubo mu wani lokaci insha Allah ta'ala za ka yi. To mun yi magana akan abin da ya shafi batun Malam Isa akan yadda iyaye suke abin nan. To Malam Umar daga Nijar, ina jin Malam Umar Hassan ne ya dawo ne? To Malam Umar, bismillah.
Sai ana ba shi kama ajiyar kuɗi, mutum ya iya baka ajiyar kuɗi ka kashe su, kama a ce ko kana da wasu a wurin naka ko kuma baka su, lokacin da ya buƙace su sai ka bashi shi, baka mishi shawara ba, menene wai halaccin shi?
To Malam Umar, shikenan tambayar kwa ko wata?
Yawa, sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Kamar misali a ce ni ina Nijar.
Na'am.
Akwai irin 'yan canji na transfer da kuɗi.
Na'am.
Misali ina da sefa daga nan zan bada, sai a bani naira a Najeriya.
Na'am.
Yawa, aka bani naira nan, misali kamar muna hulɗa da yau da gobe.
Na'am.
Tana wa lokacin da na bada kuɗin ban tura kuɗin ba, misali a ce a Damagaran, sai in amshe su a Kano, me halacci shi kuma?
Za a ƙara maka wani kuɗi akan abin da ka bayar?
A'a, kamar transfer ne, ba wani ƙara maka kuɗi da ake yi.
To transfer, kana da kuɗi daga Nijar
Transfer ne misali a ce da sefa da naira.
Na'am, tsakanin sefa da naira.
Eh, to amma misali a ce kama baka bada ba, dan dai kuna yi yau da gobe da su ne, misali wakilin nasu baka bashi ba kuɗin.
Na'am. To shikenan insha Allah Malam Ali.
Sai ka amshe su a can, kai kuma baka bada ba anan, wai me ya halaccin shi shine yake tambayar.
To ya kyau.
Ka gane?
Ya kyau Malam Umar. Na fahimce ka.
Eh, na gode Afirka
Insha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. To Malam Umar ya yi tambayoyi guda biyu masu mahimmanci. Na farko magana ne akan ajiya. Ajiya, mun ce ajiya ita ce amana. Mutum ya ɗauki kuɗi ya baka ajiya, shin za ka iya sarrafa su sa'an nan kuma daga baya ka zo in ya tambaye ka a kowane lokaci ka bashi? To asalin ajiya amana ce. Amana inda aka ɗauko a cikin wannan lalitar a jakar da aka baka, haka ake naɗe ta a ajiye ta, saboda amana ne. Ko da zai baka in sefa ne ya baka mai dubu ɗaiɗai, to ba dama ka canja mishi zuwa mai 2,000 ko 5,000 5,000 ka canja ma kawai, wannan haramun ne. Dole ne ka ajiye mishi kayan shi yadda yake, sai dai idan ya baka ajiyan daga farko ya ce mishi to na karɓa amma zan yi amfani da shi, duk lokacin da ka zo zan ɗauki kayanka ka baka. Kamar yadda ake ajiya a banki. Ajiya a banki asali wato wannan ajiyan kuɗin da ka bayar ba su ake bayar ba, kana ba da kuɗin ma kana gani a gaban ka za a farke kuɗin a ɗauka a ba wasu. To wannan shine ba amana ba kenan, kamar bashi ne ko kuma rance aka bayar. So in ya baka irin wannan zaka iya sarrafawa idan ka gaya masa, amma in baka gaya mishi ba sai ka naɗe kayan ka ajiye shi yadda yake. A yanda yake nan in ya ɓata to amana ba za ka biya ba. Amma in ka taɓa ka canja mishi jaka ko kuma ka canja mishi, ya baka in naira ne ya baka naira ɗari ɗari, sai ka zo ka canja ka mayar mishi da naira 200 200, ko da sababbi ne ka sake ajiye masa, to in an taɓa ko ɓarawo ya zo ya kwasa ko aka neme su aka rasa, sai ka biya saboda ka yi tasarrufi a cikin wannan. To sai tambayan ka ta biyu wanda kake magana akan transfer. Mutum ya yi transfer misali saifa na kuɗi daga Nijar kuma a zo a karɓi a naira a Najeriya. Yaya za a karɓe su? Shin za a tambaya ne bayan kwana biyu a ce ga yadda kuɗin ya tashi ko kuma ga yadda yake? So asali in dai jinsin kuɗi suka riga suka saba wa junansu, to ba maganar riba a cikinsu. Sai dai kawai a ranar da aka yi transfer ɗin, a ranar za a tambaya nawa ne canjin kuɗi a wuri a ƙasa kaza. Idan an faɗa to shikenan, a wannan kuɗin da aka yi na wannan ranar shine za a ba mutum. Ba wai na kwana biyun bayan mutum ya je karɓa sannan za a tambaya a ce to yau nawa ne, saboda sha'anin kuɗi yau yana tashi gobe yana sauka, yau yana tashi gobe yana sauka. Haka lamarin yake. Da fatan Allah ya sa. Malam Bashir daga Najeriya. Malam Bashir ya sake dawowa. To Malam Bashir, bismillah.
Eh, assalamu alaikum malam, barkan ku da
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, za ta malam, kana ji na yanzu?
Eh, ina jin ka Malam Bashir.
Malam, tambaya ta ita ce.
Na'am.
Wato mutanen nan na Maiduguri waɗanda suka samu Matsalar nan ta Boko Haram.
Mutane? Dan
Sai mata da miji ne.
Na'am.
Sai suka watse. Mijin yana a Legas, matar kuma tana a Adamawa.
Na'am.
Mijin yana ina?
Mijin yana Lagos.
Yana Lagos, matar tana Adamawa.
Kuma suna waya da juna.
Suna waya da juna, na'am.
Eh, amma sai mata ana Adamawa sai ta ce ai ba ta da miji.
Matar Adamawa sai ta ce me?
Ba ta da miji.
Sai ta ce ba ta da miji.
Eh.
Alhalin mijinta yana Lagos.
Mutum ya aure ta ana Adamawa.
Na'am.
Da ya aure ta har suka haihu.
Na'am.
Bayan sun haihu can wani lokaci sai ga ɗanta ya gano inda take.
Na'am.
Sai zo ya nemi mahaifiyar shi, ya zo inda take a nan Adamawa, sai ya ga ta yi aure.
Na'am.
Sai ya kira baban shi, baban shi yana a Lagos. Sai baban ya zo a nan Adamawa.
Na'am.
Ga shi baban ya zo, tana da aure da shi lokacin da sun ka watse a Maiduguri, kuma ga shi ta zo a nan Adamawa ta yi wani aure.
Na'am.
To malam, shi ne muke tambaya kan wannan matsalar kaka take.
To tambayar ka yanzu, subhanallah, wato matar yanzu ta wace shi za ta kasance?
Eh, matar yanzu ta wace.
Eh, to na gode da kyau Malam Bashir.
Tunda tana da miji.
Na fahimci tambayar ka, Malam Bashir.
Matsala ce wadda ta faru a Maiduguri sai suka watse su duka.
To shikenan, saboda lokaci yana hararan mu Malam Bashir, ana nuna min lokaci, rabin lokaci ya kusa.
Shi ne miji yana Lagos, ita kuma tana Adamawa.
Saboda haka sai a ɗan yi haƙuri a nan domin mu amsa wannan tambaya ɗin. Da ƙarshe dai Malam Bashir yana bayani akan mutum ne yake da matarsa, kamar yadda masu saurare kuka ji, shi yana Lagos, ita tana Adamawa. Daga baya ta je ta ce ita ba ta da miji, aka ɗaura mata aure da wani, har kuma ma suka haihu da wancan. Daga baya kuma ya zo ya same ta, har dai iyayen aka zo. A taƙaice dai, menene hukuncin wannan? Na farko tukunna, shi wanda ya aure ta, dole ne mace in zaka aure ta sai ka tambaya ita bazawara ce ko kuwa wato budurwa ce. Idan bazawara ce, dole ne me yasa ta zama bazawara? Shin mijin ya sake ta ne, ko kuwa mijinta ya mutu ne, ko kuwa mijinta ya ɓata ne? Wannan ɗayan abubuwa guda uku shi ke faruwa. Idan mijin ya sake ta, sai ya tambaya ina takarda, dole ta nuna takarda kafin a tabbatar da cewa ba ta da miji. Haka in mijin ya mutu ne, to dole sai ta kawo shaidan cewa ya mutu. Kuma yanzu ana zuwa ana karɓan shaida a wajen alkalai a tabbatar, su tabbatar da cewa eh, wane ya mutu, ga dalilin da yasa ya mutu, saboda haka ta zama abin nan. Haka in bata yayi ba a gan shi ba, alkali ne yake da yancin ya ce to ya raba auren, ya kashe auren da shauransu. To shi bai yi haka ba, duk ɗaya da shi da ita duka sun zama masu son zuciya kenan, domin da yayi wannan binciken da ba kai ga wannan ba. In kuma bai sani ba ne kawai, shi dai idan shi ya rufe, ya ga kamar bazawara ce, aka zo aka yi, to tunda an samu rikicin Boko Haram da shauran abubuwa da rikice-rikice ya baza su sun tarwatse, ta ce ba ta da miji, shi kuma ya zo ya aure ta, to a nan shi auren da ya yi, shi ya yi aure ne na shubha, ɗa kuma da aka yi samu nashi ne, amma ita ta yi zina ta kuma yi laifi, don ta san tana da mijinta. Sai dai kuma in ta tabbatar cewa mijinta bata san inda yake ba, wato alhalin kuma shi wannan mijin ya gaya mana cewa ai suna waya da ita, kenan ta san inda take. Saboda haka abin da za ta yi, ta tuba wa Allah maɗaukin sarki, domin ta yi laifi ƙwarai da gaske. Sannan a lokacin da aka zo aka samu mata ta mijinta na asali shine asalin mijinta, domin wannan in ma an yi auren, an yi shi ne akan kuskure, an yi aure ne na shubha da shauransu. Saboda haka a dinga kula da irin waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga son zuciya. To da ƙarshe gashi ana min bayani cewa lokacin ma yayi, ba ma hutu za a je ba, lokacin shiri ya ƙare. Don haka muna miƙa godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kamu ƙarshen wannan shiri, muka ƙarshen shi. Muna godiya ga ku masu kallon mu, sannan muna miƙa godiya ga su waɗanda suka taya mu har wannan abin ya fito, kamar Adam wato da yake kula da sura hotuna da ake kawowa, da kuma Abdulhafiz da shi kuma yake shine wato ainihin injiniya mai haɗa mana sauti, sai kuma Ibn Majah Bukhari wanda ya haɗa sunaye guda biyu, wanda shine mai wanda yake fito mana da wannan abubuwa. Muna gaida Hani Ali da kuma Umar Alhaji Yusuf da Ammar Muhammad Suleiman da shauran ma'aikatan gidan rediyon gaba ɗaya da gidan talabijin gaba ɗaya. A madadin haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa.